To dalilanmu shine na farko dai, kamar da ka sani, mun faɗa cewa mun bi magana sulhu da na zama gwamna, kamar da Allah Subhanahu wata'ala ya umarta da cewa mu yi sulhu. To mun yi sulhu, amma mutanen sai suka zo da yaudara, ba su cika alkawalan da mun kai da su ba, domin su mana alkawalin cewa za a ci gaba da zaman lafiya a jihar Zamfara, ba za su koma taɓa kowa ba. Amma daga baya baya abubuwa sai suka lalace, suka tai suka koma abubuwan da suke, wanda ba za mu zura musu ido ko kuma muna kallon su suna yi ma mutanen mu walakanci mu ƙyale su ba. Akan wannan ne na cewa to tunda su ne saba, ni ma na ban magana sulhu kuma za mu yaƙe su. Sati 2 ɗin zai cika 17 ga wata. Amma abin da a buƙatar mu shine mu tabbatar da cewa mun ga cewa kusan su don mun gama da su kayan mu ɗaka ƙafa. To har yanzu sojoji suna shigowa cikin jihar Zamfara kuma ana yaƙa su a daji. Don haka har yanzu akwai dabbobin da ba a kai ma farmaki ba. Don haka za mu bari sai mun tabbatar da cewa lalle lalle mun tabbatar da mun samu cikakken wata lamba da muke nema na cewa dazuzzukan mu duka suna free, babu wasu 'yan ta'adda a ciki kayan mu ɗage. Domin babban matsalar mu wa'annan masu ba da bayanai na sirri, wato informers, idan muka ɗage to duk yadda muke son mu yaƙin ba zai yi ba, domin su ne za su ce suna faɗa musu cewa ga anan tahe, ko kuma su ta su ko daga cikin gari kayan motocin ma su tashi an buga an gaya musu. Don haka za su tashi daga inda suke su koma wani wuri. Don haka yanzu mu muna son mu bar su dulum, ya kasance kawai dai sai su ji an dira gare su. Wannan shine a buƙatar. E, tasiri dai gashi na ana ta gani da yawa, mutane suna jin daɗi, mutane suna tahiya suna al'amuran su ba tare da an tsangwame su ba, saboda babu mai zuwa ya faɗi cewa ga sunan. Kuma mutane ma suna zuwa gonaki, saboda dama abin da ake yi, ko gonarka ka tafi akwai wanda a kusa gidanka wanda zai buga masu ya ce ga wani can ya je gona. To haka kana cikin gonarka kawai sai ka ji an kawo ma farmaki, tunda mutane ai ba aljannu ba ne da za su to su ce duk wanda a gona sai sun san inda yake, ba gaskiya ba ne. Kuma ai daji suke, akwai gonar da a cikin gari sai ka ga cewa kawai kana cikin gonarka bakin gari an zo an ɗauke ka. So ba aljannu ba ne, gaya musu ake yi. Saboda haka tasirin da ya kawo shine ba a iya faɗa musu. Sannan kuma kahin su zo mun riga mun sa doka hawan babur, so duk babur ɗin da aka gani za a harbe shi. Saboda haka yanzu kahin su zo ma ɗin abu yana da wahala. Saboda haka mutane za su ci gaba da al'amuran su in Allah da kuma yana ba da tabbacin cewa za a ci nasara akan wannan domin su.